Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ake ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ke da Ke, kashi na 29. Da daddare bayan kowa ya kwanta, Momi ta kira Aryan da Aryana, suka iske ta ɗakin ta bisa gado suna zaune riƙe da wasu takardu, fuskar ta ɗauke da damuwa, jikinsu a mace suka ƙarasa wajen ta. Aryana ta zauna kusa da ita, shi kuma Aryan ya zauna saman sofa. Gaishe ta suka fara yi, sannan suka shiga tambayar ta dalilin sauyin da suka gani ɗauke a fuskar ta. Sai da ta amsa musu cikin kulawa sannan ta taya su murna kammala karatunsu da suka yi, haɗe da yabawa da miƙa godiyarta a gare su bisa jajircewa da haƙurin zaman da suka yi na tsawon shekaru. Ta sake jinjinawa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen maida hankali da karatunsu da kuma alfahari da suka saka ta ita da mahaifinsu na ɗaukar lambobin yabo a bainar jama'a. Shiru ya biyo baya bayan wasu lokuta kafin ta fara labarta musu dalilin shigar Ra'is gidan yari da abubuwan da suka faru bayan shigarsa da ƙoƙarin da abokin Musaddiq yayi wajen binciko gaskiya da bayyana musu asalin ko wacece Wahida da zancen abinda ya faru tsakaninta da Alhaji Mai Lafiya. Tun daga farko har zuwa ƙarshe babu abin da ta ɓoye musu. Tiryan tiryan da ta ɓoye musu ba. Sannan ta miƙa wa Aryan takardun hannunta tana faɗin, "Waɗannan su ne shaidun da Inspector Ahmad ya tattara ya bawa Musaddiq kafin a neme su a rasa. Sai wannan flash da na naɗe duk maganganun da Mai Lafiya yayi da ya je asibiti shekaran jiya. Na samu labarin dawowarsa daga asibitin da aka kai su, yau watannin su 3 kenan da dawowa. Kuma alhamdulillah an tabbatar ya samu lafiya, babu wata matsala da ke damunsa yanzu, don har yana shirye-shiryen komawa cikin siyasa. Wannan dalilin yasa nake son da kai da ƴar uwarka kuyi bincike mai zurfi akan wannan case ɗin kafin ku samu aiki. In ya so sai mu dawo da shari'ar baya, tunda muna da tarin hujjoji a hannunmu, musamman hannunmu. Musaddiq ya sha yunƙurin aikata hakan, amma sanin da na yi cewa ƙashin baki sai taro, kuma hannu ɗaya baya jurar jimƙa, yasa na hana sa. Amma ina so da ku da shi ku haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da gaskiyar yayanku, kuma ku fiddo shi, sannan ku wanke mahaifinku daga zargin da ake masa, kuma ku tabbatar da zargin akan Alhaji Ismail Mai Lafiya. Hakan da zaku yi shine tukuicin da zaku ba mu ni da mahaifinku akan tsayawar da muka yi muku a karatunku. Ina fatan zaku yi haka domin sanya mu cikin farin ciki." Aryana gaba ɗaya labarin ya tsuma jikinta saboda tsananin ɓacin rai da kuma zaluncin da Mai Lafiya ya yi wa mahaifinta, Wahida da kuma ɗan uwanta. Ta kalli Momi tana goge ƙwallon da suka zo mata tace, "Insha Allahu Momi, za mu kwatanta biyan ku kaso 1% na tsayuwar da kuka yi mana ga karatunmu ta hanyar nasara akan waɗannan azzaluman. Mun yi maki alƙawarin za mu saka ku farin ciki. Hawayen da suka zuba naku shekarun baya na baƙin ciki, ƙunci da kuma damuwa, za mu wanke muku su, mu kuma Musa muku ku zubar da wasu na farin ciki da jin daɗi cikin ƙanƙanin lokaci. An yi nasara akan ku a wannan lokacin, amma a wannan lokacin ku ne da nasara, ku ne za ku yi nasara insha Allahu." Momi ta ƙare maganar haɗe da rungume ta tana kuka. "Momi." Murmushi Momi tayi tana bubbuga mata kanta akan alamun rarrashi, haɗe da jin cewa tabbas ta zaɓi lokacin da ya kamata da Mai Lafiya ba zai taɓa iya dakatar da guguwar da ke shirin tunkararsa ba, domin ya riga da yayi sake, 'ya'yan zaki sun girma. A daren su Aryan da Aryana ba su yi bacci ba har sai da suka gama bibiyar gaba ɗaya bayanan hujjojin da Inspector Ahmad ya haɗa. Lokacin kusan ƙarfe 2:30 na dare, duk suna zaune cikin falon Momi. Aryan ne da gaba ɗaya bacci ya ƙaurace masa a idanu, ya kalli Aryana ya ce, "Ki je ki kwanta, dare yayi, sannan akwai gajiya a tattare da ke, kina buƙatar hutu. Ni zan cigaba da duba sauran abubuwan zuwa gobe sai mu zauna in yi maki bayani." "No, bani da wani nutsuwar kwantawa a daidai wannan lokacin Aryan. Ko da na kwanta kuwa na tabbata bacci ba zai ɗauke ni ba. Gaba ɗaya sha'anin case ɗin nan na Yaya Ra'is ya ɗaure min kai saboda ruɗanin da ke ciki, amma bari na zo ka ji yadda na fahimci al'amarin nan yake." Miƙewa tayi ta nufi kicin, taje ta haɗo musu kofi mai zafi ga wasu ƴan kofuna masu kyau, sannan ta dawo riƙe su a hannu tana kurɓar nata a hankali saboda zafi, shi kuma ta miƙa masa nashi. Sai da ta sha fiye da rabin cup ɗin sannan ta ajiye su a gefe tana kallon Aryan da ke bubbuɗe takardun da ke gabansa lokaci ɗaya kuma yana kurɓar nasa shima. "Aryan, ka san me na fahimta a case ɗin nan kuwa?" "Ina sauraron ki, sai kin faɗa." "Kamar yadda Inspector Ahmad ya rubuta cewa Sagir ɗan Ɗan gidan Alhaji Ismail Mai Lafiya shine ya aikata laifin da ake zargi Yaya Ra'is da aikatawa bisa hujjoji guda biyu. Na farko, matsalar da suka taɓa samu ta rashin jituwa tsakaninsu. Na biyu kuma, abokinsa da Inspector Ahmad ya zauna da shi har ya sanar masa da komai. Na uku, kiran wayar da aka yi wa su Inspector Ahmad lokacin da Gwaggo Wahida ta rasu, aka sanar da su cewa Dadi na da sa hannu a cikin kisan. Wanda sun gano cewa lambar ta abokin Sagir ce. To idan har haka ne, wannan ya nuna cewa Sagir ya yi amfani da faɗan da suka yi da Yaya Ra'is wajen bibiyar lamarinsa har ya kai ga ya ga lokacin da ya ɗauki Wahida, sai ya yi amfani da wannan damar da ya samu ya ɗauki fansar abin da ya yi masa. Daga nan kuma sai ya yi ƙoƙarin shi da mahaifinsa suka maida laifin kan Yaya Ra'is don sake cimma wani buri akan Dadi. Kaga kenan sun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Abin dubawa a nan shine, kamar yadda Momi ta ce, Yaya Ra'is ya faɗa mata cewa ya bawa mai mashin kuɗi ya ce ya ajiye Wahida ƙauyensu, shi kuma ya wuce. To waye ya je wajen bayan tafiyarsa? Sagir kenan. Waye ya ɗauke ta a lokacin? Zai iya yiwuwa Sagir ne. Waye ya ɗauki hoton Yaya Ra'is da Wahida a lokacin har aka baza a duniya ta gani? Shi ma zai iya zama Sagir ɗin ne. Dalili kuwa, a ranar sun gudanar da wani casu ne a ƙauyen wanda gaba ɗaya abokanan Yaya Ra'is da sa'anninsu za su halarci wajen. To ga yanda ba sa jituwa, Sagir ba zai taɓa yarda su haɗu wajen ba. Dole idan ya ji cewa zai je wajen, shi kuma ya nemi barin wajen gaba ɗaya. To a ƙoƙarinsa na yin hakan sai ya zamana komai ya faru ne a gaban idonsa. Daga nan sai ya bi bayansa tunda ya san abu ne mara kyau zai iya aikatawa, shi kuma maƙiyi dama a koda yaushe ƙoƙari yake ya gano laifi ko aibun abin da yake ƙi domin ya ga bayansa. Exactly. Don haka domin mun tabbatar da cewa lallai Sagir ne, sai mun nemi hujjoji guda uku kamar haka. Na farko, gano mai mashin ɗin da Yaya Ra'is ya ce ya kai Wahida gida. Na biyu, wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron casun da aka gudanar a ranar domin gano shin Sagir ya je wajen ko kuwa. Idan har ya je, to a daidai wannan lokacin ya isa wajen, kuma wanne lokacin ya bar wajen. Na uku, Wahida dole mu tuntuɓe ta ita ma mu ji ta ya aka yi ta tabbatar da cewa Yaya Ra'is ne ya aikata mata laifin da ake zargin sa da shi, shi da abokinsa, ta hanyar kawo mata dukkanin hotunan abokanan Yaya Ra'is da Barista Ahmad ya rubuta don ta nuna mana ko waye daga cikin abokanan nasa, waɗanda suna abubuwan da za mu fara bincikowa kafin mu kai ga komai. Inspector Ahmad ya yi ƙoƙari sosai wajen gano suspect ɗinmu na farko, kuma ya haska mana hanyar da za mu bi mu warware komai don bai idda samo hujjojin a hannunsa ba. Haka ne Aryana, amma ta ya Wahida za ta iya tuno abubuwan da suka faru a kanta tun shekara 5 da suka wuce? Besides, sai nake ganin kamar da akwai nauyi a fuskantar ta da irin wannan maganar. Ko ɗaya, wallahi ba za ta taɓa iya manta wannan abu ba. Ka manta me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ƙwaƙwalwar yaro riƙe abu tamkar yana riƙe abu tamkar rubutu akan dutse. Ina da tabbacin cewa in dai za mu yi ƙoƙarin samun hotunan abokanan Yaya Ra'is, to za ta iya tuna ko waye ya zalunce ta a wancan lokacin. Haka kuma za ta ba da labarin yadda abin ya faru ba tare da ta manta ko guda ko abu ɗaya ba. Na san tabbas za ta ji ba daɗi idan aka fuskance ta da wannan maganar, amma zan yi ƙoƙari wajen sanya hikima da dabara irin tamu in yi mata tambayar. Kawai ka bar ni da wannan aikin, kai kuma ka je ka samo mana hotunan abokanan Yaya Ra'is gobe. Kuma idan Allah ya kai mu muka je wajensa, sai mu tuntuɓe sa mu ji ko zai iya tuna mai mashin ɗin da ya haɗa da Wahida. Domin gaskiya wannan case ɗin hujjojin masu ƙarfi gaske yake buƙata mu samu, musamman da ɗaukaka ƙarar ce za mu yi yanzu, wato appeal. Daidai, lallai lallai dole hakan zai faru a yau. Yanzu mu je mu kwanta don gaskiya ni na gaji sosai. To shikenan, bani takardun ka je ka kwanta. Ke ba za ki kwanta ba? Sam bana jin bacci, baka ga ko ƙarfe nawa ba? Ka ji Momi can ma ta tashi. Sai lokacin Aryan ya ɗaga kansa ya kalli agogon da ke jikin bangon ɗakin, ya ga har ƙarfe 3:48 ta yi. Hamma yayi yana rufe baki haɗe da cewa ya salam, sannan ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Daidai lokacin da Momi ta fito ta iske Aryana zaune tana sake duba takardun, ta ce, Aryana, ba dai har yanzu ba ku kwanta ba ko? Oya maza tashi ki je ɗakin ki, a haƙura da abun nan har safiya, kin ji ko? To Momi, ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɗakin ta. Kamar dai yanda Aryan ya shiga ya faɗa, kamar yanda Aryan na shiga ya faɗa toilet ya yo alwala ya fara nafilfilin da ya saba a daidai wannan lokacin. Haka ita ma ta yo alwala ta shiga ta jera salloli tana mai addu'ar Allah ya ba su nasara akan case ɗin nan da za su fuskanta da zarar.
Sun fara aiki. A ɓangaren Mai Lafiya kuwa, ko da ya dawo ya isko irin ta'asin da iyalansa da 'yan uwansa suka yi masa, ransa ya matuƙar ɓaci. Gaba ɗaya sun lalata masa dukiyar da ya daɗe yana tarawa. Dukiyar da ya matuƙar shan wahala wurin neman ta, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci ya tadda an taɓa ta, an yi banza da ita. Babban abin da ya fi ɓata masa rai shine iskowar da yayi ƙannensa da matarsa da mahaifiyar Sagir suke ta masha'a da fantamawa cikin dukiyarsa. Tsabar cin amana, sun koma tamkar wani miji da mata tsakaninsa da ita. Sagir kuwa ba a magana, tsabar lalacewa har cikin gidan mahaifinsa yake kawo mata yana masha'a da su, shi da abokanansa. Kuma mahaifiyarsa da ƙannen mahaifinsa na gani ba su hana su ba. Nan take Mai Lafiya yayi wa matarsa saki uku, ya kore ta daga gidan ita da Sagir. Shi kuwa ƙannensa ya sa 'yan sanda suka kama su aka wuce da su police station da shi. Gaba ɗaya ya faɗa cikin ƙunci, baƙin ciki da damuwa, ya rasa inda zai saka kanshi. Gashi yana so ko ta halin ƙaƙa ya sake tsayawa takara. A daren kam kasa bacci yayi, yayi shaye-shayensa har ya gaji, haɗe da kwaso sauran dukiyar da yake da ita a ɓoye, da filaye, gidaje da gonaki, ya tattara su waje ɗaya. Safiya na wayewa yayi gwanjon wasu daga ciki, don kuɗi yake so sosai, saboda gaba ɗaya account ɗinsa ko da ya je yayi checking balance empty yake. Haka safe ɗin da yake ajiye kuɗaɗe an yi masa tas. Waɗannan takardun ma don yayi musu ɓoyo mai kyau ne yasa ba su san inda suke ba, da su ma sun gama da su. Ya saida duk wasu kadarori masu tsada da yake da su, ciki har da gidansa, saboda ya koma wa takararsa. Cike da yaudara ya koma wa jam'iyyarsa da ya juya baya yasa aka zalunce su, amma da yake ba su da sa hannu ga laifukan da aka ƙaƙaba musu, sai Allah ya fitar da su kuma ya wanke su ta hanyar mataimakin gwamnan jihar da ya hau lokacin da aka tsige sa. Kasancewar mutum mai adalci yasa aka sake yin binciken gaskiya a kansu, aka gano ba su da laifi, yasa duk aka sake su tare da roƙon shuwagabannin jam'iyyar ta ƙasa akan ta mayar musu da muƙamansu. Gaba ɗaya sun sha mamaki lokacin da Mai Lafiya ya tsaya a gabansu da tarin maƙudan kuɗi yana mai ba su haƙuri akan su yafe masa kuskuren da yayi, kuma su taimake sa su bashi dama ta biyu domin gyara kuskurensa ta hanyar sake tsaida sa a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar ko kuma kujerar ɗan majalisar da ya taɓa nema tun farko. Cike da takaici shugaban jam'iyyar ya kalle su sama da ƙasa ya watsar, tare da sa jami'an tsaro suka zo suka fidda masa shi. Yayi magiyar duk duniya akan su bashi dama su saurare sa, amma suka ƙi, tare da ci gaba da gudanar da taron da ya haɗa su a wajen ba tare da sun kuma bi ta kansa ba. Hakan ya tattara ya koma gida cike da takaici da baƙin cikin rashin sauraron sa da suka yi. Daga ƙarshe ya yanke shawarar komawa jam'iyyarsa ta asali don sake fafatawa a zaɓen sabuwar wannan shekarar da za a gudanar bayan shekaru 4 da aka yi da amsar mulkin Mai Lafiya na farko. Kasancewar tsohuwar jam'iyyar Mai Lafiya ba jam'iyya bace da tayi ƙarfi, yasa yana komawa haɗe da yi musu ruwan kuɗi suka sake amsar sa hannu bibbiyu don taimaka masa wajen cimma burinsa na zama gwamnan jihar a karo na biyu kamar yadda ya buƙata. Wannan yasa ya ɗan samu sauƙi a ransa tare da cigaba da gudanar da siyasarsa yadda yake buƙata. Dadi kuwa babu irin lallashi da haƙurin da ba su bashi ba akan ya dawo jam'iyyarsa za su tsaida shi sabon ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar, amma ya ce a'a, baya buƙata. Haƙuri kuma yayi, don ko Allah ana yi wa laifi kuma a roƙe sa ya yafe, balle shi. Ko ba komai da shi da su duka duniya ta yi musu karatun ta nutsu. Don haka shi bai da wani sauran buri akan siyasa, kawai su je su nemi wani. Gaba ɗaya gidan tun da suka yi sallar asuba suka koma bacci, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Lokacin Mama Karima har ta yi aikinta ta gama. Momi ce ta fara fitowa ta yi breakfast, sannan suka sake shiga kicin don shirya wa Dadi abincin da za a tarbe sa da shi. Can sai ga Wahida da Abi sun taso suna rigima akan wayar Aisha. Shi yana so ya buga game, ita kuma tana so ta yi browsing assignment a ciki. Rigimar ta tado da Aryana da Aisha su ma suka fito tare. Ganin yadda Aryana ke ɓata fuska ya sa Momi ta daka musu tsawa akan su daina. Ta ce Aisha ta karɓe wayar, ita kuma Wahida ta je ɗaki ta ɗauko tata wayar ta yi assignment ɗin. Shi kuma Abi ta ce ya je wajen Aryan da ke breakfast shi ma yayi tasa, bata son rigima, don ta san idan ran Aryana ya ɓaci to dukkaninsu ba za su sha da daɗi ba, musamman yadda ta ga tana yamutsa fuska. Dole suka yi yanda ta ce, sannan ta maida kallonta ga Aryana ta ce, "Sai a zo a karya ko Husaina ta Hassan?"
Dariya Aryana tayi don sau da yawa idan Momi ta kira ta da hakan tana yi ne don kawai ta sa ta dariya, don ta san ba ƙaramar rigima za su yi ba ita da Aryan akan bata yarda ba ita ce Hassana shine Husainin. Maida kallonta tayi ga Aryan da shima ya ɗago kansa yana kallon ta yana murmushi daidai lokacin da yake tura soyayyen ƙwai a cikin bakinsa. Suna haɗa idanuwa ya ɓalla mata harara haɗe da yi mata galo wai ya ji daɗin abin da Momi ta faɗa. Hararsa ita ma tayi tana faɗin, ai ba ma sai na wahalar da kaina ba wajen faɗa maka kai ne ƙarami. Kai da kanka ka san kai ne Husaini, ni kuma Hassanarka. Don haka ka kame bakinka ka ci gaba da cin abincinka kawai ya fi maka. Buɗar bakinsa ke da wuya da niyyar mayar mata da magana kawai sai ya ji ya ƙware da ƙwan da ke cikin bakinsa. Nan take ya fara tari ba ƙaƙƙautawa, idanuwansa sai hawaye suke, ita kuma ta aza masa dariya har da su tafa hannu. Abi ne yayi saurin dabarar ɗaukar kwaf ɗin ruwa da ke ajiye a gabansa ya miƙa masa yana faɗin, "Sorry yaya Aryan." Kallon Aryana da ke faman tuntsurar masa dariya yayi, har lokacin bai daina tarin ba don gaba ɗaya ma ya kasa karɓar tea ɗin da Abi ke miƙo masa. Juyowa Abi yayi yana kallon ta, ita ma sai gani kawai yayi santsin tiles ya ɗebe ta ta faɗi ƙasa garin dariyarta. Ƙarar da ta saka ya sa Momi fitowa daga kicin a guje ta yo kanta tana duba ƙafarta da ta riga tana faman ihu da ta riƙe tana faman ihu. Ɗago kai tayi ta kalli Aryan da a lokacin shi kuma tarin ya lafa masa har ya karɓi tea ɗin hannun Abi yana kurɓa a hankali ba tare da ko gefen da take ya kalla ba tace, "Me haka kuma Aryan? Daga magana sai mugunta ya biyo baya." Dama tun suna yara ta san da Aryana ta ɓata masa rai sai dai ta ji kukanta ta faɗi ƙasa, ƙafa ta lanƙwashe mata a gefe. Laƙantar hakan da tayi ne yasa ta ta'allaka abun ga Aryan. Shiru yayi ba tare da ya tanka wa Momi ba, ita kuma sai ihu take ci gaba da yi bakinta ya kasa rufuwa. "Aryan, ba magana nake yi maka ba." "Momi, dubi fa idanuwana, na fi ƙarfin minti 5 ina tari amma yarinyar nan dariya take yi min." "Ai sai kayi haƙuri mana tunda kai ne babba kaji." Bai sake tankawa ba har sai da ya gama shan tinsa tsaf, lokacin ita ma tayi hawaye, sannan ya miƙe yana murmushi ya bar falon haɗe da cewa, "Kin ci albarkacin Momi yarinya, da sai kin yi sati ɗaya a ɗaki kwance kina hutun da ba hutawa a cikinsa." Kamar cirar ƙaya sai ga ƙafar Aryana ta dawo daidai kuma ta daina ciwon, sai ƴar mijirya da take ji ta yi mata. Riƙe tafin ƙafar tayi cike da tsiwa ta turo baki zata maida masa da magana Momi ta mangaro kanta tana faɗin, "To mai bakin tsiwa, zaki sake takalo sa ko? Shikenan ai ga fili ga mai doki in kin ji a jikinki ko?" "Allah Momi, Aryan mugu ne, me yasa wai yake haka?" "Oho, ki tambayi kanki mana, ke me yasa kika yi masa haka?" Momi ta mayar mata da tambayar ita ma haɗe da miƙewa tana mamakin ashe har yanzu ba su daina yi wa junansu wannan ɗabi'ar ba. Abi da tun ɗazu ya saki baki ya kalli Aryan ya koma ya kalli Aryana ya ce, "Yaya Aryan, dama kuna ƙofi?" A maimakon ta bashi amsa sai ta miƙa masa hannu haɗe da cewa, "Zo riƙe ni na tashi autan Momi." Kamar yadda tace yayi ta riƙo hannunsa ta tashi tare da dafa kafaɗarsa tana ɗingiza ƙafa suka nufi ɗakinta. Bayan mintuna 3 da shigarsu Daddy yayi sallama. Lokacin Abi yana fitowa daga ɗakin Aryana, wani ihu ya saki cikin jin daɗi tare da rugowa ya riƙe sa sama yana faɗin, "Oyoyo Daddy," don yanzu kam ba ƙaramar kulawa da gata yake samu a wajensa ba. "Au oyoyo Abina, kana lafiya?" Daddy ya faɗa tare da kai masa sumbata a gefen fuskarsa kafin nan gaba ɗaya su fito suna yi wa Daddy sannu da zuwa. Kallon Aryana da ke ɗingisa ƙafa yayi haɗe da kallon Momi ya ce, "Me kuma ya samu Aryana daga dawowarta jiya?" Halinsu suka yi, ta bashi amsa tana karɓar jakar hannunsa da Obi ya shigo masa da ita yanzu. Kallon Aryan yayi tare da ɗaga masa hannu zai doke sa ya ce, "Kai, antin taka kake yi wa haka?" Kaucewa Aryan yayi haɗe da sunkuya kai ƙasa yana dariya ya ce, "Ita ta fara Daddy." "Wai haka antinsa?" Ya tambayi Aryana da ta fara dariya jin Daddy na kiranta da antinsa. "Sorry Daddy, ba za a ƙara ba, mun daina insha Allahu," ta faɗa tana dariya tare da kashewa Aryan ido ta yi masa gwalo. Cije baki yayi tare da kallon ƙafar tata, da sauri tace, "Yi haƙuri yaya Aryan, na tuba." Duk aka kwashe da dariya. Sai da ya ɗan taɓa hira da yaransa sannan Momi ta raka sa zuwa part ɗinsa ya yo wanka ya shirya cikin wasu kaya marasa nauyi. Har ya jawo laptop ɗinsa Momi da ta gama haɗa masa abincinsa akan dining table da ke can cikin falonsa ta ce, "Haba yallaɓai, ai sai a yi haƙuri da wannan business ɗin tukunna har sai an bawa ciki da kuma gangar jiki haƙƙinsu." Ɗago kai yayi ya kalle ta yana murmushi haɗe da ajiye laptop ɗin gefensa, ya riƙo hannunta tare da zaunar da ita akan cinyarsa yana cewa.
Ciki da gangar jiki kaɗai ne ke da haƙƙi a kaina, ke ba kya. Kafin ta ƙarasa ta tashi da dariya haɗe da cewa, to a taimaka a bawa iyali lokacin su suma ko kuwa? Yanzu kika gyara magana ranki shi daɗe, ya faɗa tare da miƙe bin bayanta suka wuce falo. Sai da ta zuba masa abincin ya ci ya ƙoshi sannan ta sanar da shi cewa ta bawa su Aryan hujjojin kafin su samu aiki ya zamana sun haɗa komai da za su iya tunkarar Mai Lafiya, don tana so su ɗaga shari'ar zuwa kotun gaba saboda a biwa yaronta haƙƙinsa. Shiru Daddy yayi haɗe da ajiye cokalin da ke hannunsa sannan ya ce, kina ga su Aryan za su iya fuskantar case ɗin nan? Sosai kuwa, ko ka manta jininka ne, duk abin da ka saka a gaba sai ka yi nasara a kansa. Momin Abi kenan, wannan kirarin da kike ai ya riga da ya daɗe da mutuwa tuntuni. Na fahimci cewa duk ƙarfina ban isa na yi nasara akan abin da Allah bai nufa ba. Tun a case ɗin Ra'is na gane irin raunin da nake da shi da kuma faɗuwar da Allah kan iya sa bawa duk ƙarfin iko da kuma mulkinsa. A yanzu ni mai tafiya ne bisa dukkan wata ƙaddara da ya tsaro mani tare da neman nasara a kanta. Haka ne, to yanzu wannan nasarar ita zaka nemar wa yaranka a wajen Allah tunda tashi ce. Shikenan, Allah ya taimaka kuma Allah ya ba su sa'a. Akwai wani abokina da ke Abuja, na yi masa zancen samun aikin su Aryan kuma ya tabbatar min da cewa insha Allahu zuwa next month zai neme ni tunda an fara ɗaukar sabbin ma'aikata saboda zaɓen da ke kunno kai. Nan fa shi ma ya labarta mata irin naci da roƙon da jam'iyyar su ke masa akan ya dawo siyasarsa za su tsayar masa, amma ya ƙi amincewa kuma har yanzu suna kan bakarsu tare da sauraron su da dakon dawowarsa kowanne lokaci. Amma shi sam baya buƙata, shi da siyasa haihata haihata. Allah ya kyauta, Momi ta faɗa tare da yin ajiyar zuciya don ita ma har ga Allah bata son abin da zai sake maida mijin nata a cikin siyasa don kada ya koma ruwa ga abubuwan da ya jima da tuba a kansu. Part ɗinta ta koma bayan ya kammala cin abinci sun ɗan taɓa fira ya kwanta don ya samu ya huta haɗe da ƙwalawa Mama Karime kira ta miƙa mata kayan abincin da ta kwaso daga cikin falon Daddy, sannan ita ma ta wuce ɗakinta. Tuni Aryana ya ɗauki makullin mota ya bar gidan don fara gudanar da bincikensa kamar yadda suka ajiye da Aryana jiya. Aisha kuwa ta wuce asibiti, Abi kuma yana harabar gate yana wasa. Wahida kaɗai ce zaune a falon tana copy ɗin assignment da tayo browsing a wayar Momi. Aryana ce ta shigo falon earpiece laƙane a kunnenta da alama waya take yi. Ta nemi waje ta zauna, ɗago kai Wahida tayi ta kalle ta tayi mata murmushi tare da ɗaga mata hannu, sai ita ma tayi mata murmushi sannan ta cigaba da rubutunta. Aryana bata gama wayar da take yi ba har sai da ta ga Wahida ta gama rubutunta tana harhaɗa littattafanta. Maraice fuska tayi haɗe da cewa, kai jama'a, duniya ina zaki da mu, anya mutane na tsoron Allah a zamanin nan kuwa? I mana yaya Aryana, wasunsu na jin tsoron Allah wasu kuma sam basa ji, Wahida ta faɗa haɗe da ɗago kanta.